Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duk muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, wanda duk sati yake ta kawowa. Lungu da saƙuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka sha gwagwarmaya na Baba Tani, shugaban ƙasa na Nijar. Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani.
Shukran. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa a wannan fili. Godiya ga Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki, wanda ya bani isasshen lumfashi domin in sadu da ku a wannan safiyar wadda na fi da shakka bakwa da iyaka a bisa kan Hausar mu TV, Al'umma TV da Sahara FM, domin ku ji abin da wannan shirin ya kumsa. Kafin in fara, ku bar ni in isar da gaisuwar ta'aziyya zuwa ga sojojin ƙasarmu da jami'an tsaro na ƙasa, wanda a cikin makon nan aka kawo wani hari a yankin Bani Bangu, inda muka yi rashin soji guda kusan 34. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamce su. Waɗanda suka ji rauni, Allah ka ba su cikakkar lafiya. Zuwa ga iyalansu, muna roƙon Allah ka ba su haƙuri. Mu kuma da muka yi saura, muna maganta, muna ɓaɓatu a wannan lokaci. Allah Ubangiji ka kyautata makomarmu. Wannan ya kamata jama'a mu lura mu gane Nijar, kamar yadda nake ce muku kulliyomin, cikin yaƙi muke. Ba ma cikin lokacin bidi'a ko kaɗan, ina gaya muku, ina ƙara gai, ba lokacin bidi'a ake ciki ba. Saboda ana bidi'a wasu na kuka, wannan kuma ba daidai ba ne. Shugaban ƙasa, Allah Ubangiji ya tsare ka. Wannan abin ana ganin shi a fuskarka. Saboda shugabancin ƙasa babban nauyi ne. Shugabancin ƙasa kuma ba kowa ke bada shi ba, Allah ne ke bada shi. Allah ya baka, sai kai haƙuri. Kai haƙuri. Akwai daɗi, akwai kuma rashin daɗi. Amma kai soji ne, ba abin da baka gani ba, ba irin yaƙin da baka yi ba, ba irin dajin da baka shiga ba a jamhuriyar Nijar domin tsare ƙasar nan tamu. A yau da Allah ya baka nauyin ja ragamar wannan ƙasar tamu, ba abin da ba za ka gani ba. Ballantana na sha faɗi ba so ɗaya ba so biyu ba, ba mu taɓa samun mulki ba, jama'a mu lura mu gane, wanda ke da baƙin jini da ƙwan jini kamar mulkin da kai bawan Allah kake jagoranci a yau. Saboda me? Ai dalilin kuma kowa ya san shi. Dalilin kowa ya san me yasa ba a ƙamnarka, me yasa ake kawo maka hari, Me yasa mulkin naka zai sha bamban da waɗancan? Ai kowa ya sani, saboda ka fito fi sabilillahi, ka ce ka rantse kuma ka lashi takobin cewa walakancin da aka ta yi ma ƙasar nan tamu shekaru 60 da wani abu da suka wuce ba za a ƙara yi mata ba. Wannan fa shi ne laifinka, sai kuma ka amince da haka. Allah Ubangiji ya baka haƙuri, Allah Ubangiji ya baka tsawon rai, ya baka ƙarfin tafiyar da wannan abin da kake ciki, saboda mun sani mu muna nesa, muna ɓaɓatu, muna ɗimi, amma kai ka san abin da kake ciki. Kai ne mu muna kwana mu tashi, ko mahulki mi ta mahulki muna kwana kawai. Kai fa kwanan ma naka mun hudda shakka kwana ne kake kawai, kana kwana kawai, saboda abin da ƙasar mu take ciki, munafukai da ke gare mu, munafukai da karnan farautar su da ke nan muna tare da su, da kuma hari da ake iya kawo mana ko'ina. Saboda na faɗi ba so ɗaya ba so biyu ba, jama'a mu lura mu gane, iyakoki gare ka ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Wannan iyakokin kaf da ƙasar ka take da iyakoki ne wanda kulliyomin ake iya shigo mu daga cikinsu. Wannan kuma na faɗe shi, 'yan Nijar da dama sukan manta da haka, har ya kai inda muke a zaman nan da muke, inda ake kama na hari, muna rashin sojoji wani lokaci, jami'an tsaro. Har yanzu akwai karnan farauta, akwai munafukai wanda ba su san Allah ba, wanda ba sa tsoron Allah. Har yanzu sun sa wani abu a ransu, sun sa wani kucece kucece a ransu wanda bai kai bai kawo ba, shine suka sa gaba. Suna nan suna neman Abdurrahman Tchiani, dan mi kai haka, dan mi kai haka. Wannan abin ya sha musu kai, alhali Abdurrahman Tchiani yaƙi yake ya ceto muku ƙasar ku, ƙasar ku wadda aka walakantar da ita, wadda aka gurfanar da ita, ƙasar ku wadda ta zama baiwa, wadda ta zama baiwa, aka walakanta, aka kai kasuwa ana talla, har za a je a saida ta a zubda. Abdurrahman Tchiani ya tashi maza maza ya ceto ta. Amma ba kwa kunya ku huto ku ce ai ga wani laifi. Wannan abin shine ba na so in huto wani lokaci in yi wata magana, saboda al'amari wanda ya kasance idan ana ya kamata wani lokaci a zuba ruwa bisa wani abu, saboda idan ka ji wani abu ana faɗi, mutane na faɗi, billahi lazi tsakanin firar yan uwa da yan uwa za ka yi mamaki. Mu lura mu gane cewar har yanzu akwai daga cikinmu da yawa wanda ba su lura ba suka gane. A'a, su abin da ya sha musu kai ɗaya ne har yanzu da yawa. Wannan abu kaɗan da aka yi, amma shi ne ba na ma so in komo bisa shi, saboda dai kawai na shiga hanyar wato kawo goyon baya da ba da kuzari zuwa ga shugaban ƙasata, saboda wannan bawan Allah mu kaɗai masu magana da ku waɗanda kuke can gida kuna iya hutowa ku yi magana kuma mu kaɗai muka iya bashi courage, mu jinjina masa saboda abin da yake yi. Mulkin ƙasa ba mulkin gida ba ne ba, saboda wasu su gwada su ce kamar magidanci na gidan shi haka ne mulkin ƙasa. Ba haka ba ne. Billahi lazi la ilaha illa, rayuwar da ƙasa kamar irin wannan ta Nijar, ƙasar da ta dagargashe, ƙasar da aka walakanta, ƙasar da ba irin makircin da ba a yi a cikinta ba a tsawon shekara 2, wannan sojojin su zo shi abin mamaki, sun yi ma abin mamaki, dan dai ba a gode ma Allah kuma ba a hutowa a faɗi. Maimakon mu mu huto mu faɗi, wasu ke hutowa suna faɗi. Idan muka tashi muka zana abin da wannan sojojin suka yi shekara 2, saboda watan gobe za su yi shekara 2, ai baya da iyaka. A'a, amma har yanzu muna da munafukai 'yan siyasa da ke cikin ma'aikatan gwamnati wanda su ne ke yin makirci, su ne ke kulle-kulle. Wannan kuma shine za ni yi kira a ƙarshe zuwa ga shugaban ƙasata Abdurrahman Tchiani, sai an huto ana bugawa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, mon général, na gaya ma ba so ɗaya ba so biyu ba so uku ba. Na ɗaya, ka dinga bugawa, a dinga bugawa, saboda baya yiwuwa muna nan ana mana kashi, ana mana rishi, kana matuƙar ƙoƙarinka ka tsaye da ƙasar nan bisa hanya, alhali muna da ma'aikata a cikin gwamnati, muna da ma'aikata a cikin ma'aikatan gwamnati, nake so in ce wurare daban-daban, wanda suka sa siyasa a ransu, suna sabotage, suna ababe wanda bai kamata ba. Sai an huto an buga. Na rantse da Allah, Na rantse da Allah, a cikin ma'aikatan gwamnati ana makirci, ana ababe wanda ba sa da iyaka. Sai an tashi an huto. Mon général, ka san abin da kake yi, ko da yake ka san abin da kake yi, ka gafarce ni, amma sai ka buga. Billahi allazi la ilaha illa, a buga, a buga. Wannan tausan ya kamata mu tsaida shi, mu tsaida shi, saboda ababen da ake a yau a cikin ma'aikatan gwamnati, wasu sun gama kai da 'yan makirci. Wani abin ba wani sirri ma daga ma'aikatan gwamnati ke hutowa, daga nan yake hutowa. Na samu mutane da dama suka kira na, suka ce, "Dan Allah da Annabi, kai kira ga shugaban kasa, kai kira ga shugaban kasa bisa kan wannan abin ya buga. 'Yan Nijar kaf sun baka amana, sun baka ka buga." Kuma sun ja hankali, suka ce mashawarta, mashawarta, ka yi ƙoƙarin samun mashawarta na kirki wanda za su maka shawara ta gari, ta gari, saboda yawanci a ɗauke ka mashawarci baka ba shugaban ƙasa shawara ta kirki, ka sa shugaban ƙasa ka ba shi shawara wadda bai kamata ba. Saboda duk shugaban ƙasa dole ne yana da 'yanci kuma ya cancanta ne ya samu mashawarci, ya samu waɗanda za su zo su mashi shawara. Ababen da aka yi na fara zana su, ba na ma zuwa nesa. Jama'a, mu lura mu gane, ba na zuwa nesa. Yanzu bari in tsaya bisa kan abin da aka yi shekaran jiya. Kowa ya ji majalisar ministoci ta yi zaman taronta, kuma dukkan mu 'yan Nijar mun san irin ja in ja da muke yi da kamfani na Somaïr wanda ake na Orano, mai tono arzikinmu na uranium shekaru da shekaru wanda ba mu ci amfaninsa ba. Kun ji ba irin walakancin da ba mu yi da su ba, ba irin faɗan da ba mu yi da su ba. To, Oranon da ta kwaso arzikinmu, ta kwashi arzikinmu, ta kwashi arzikinmu, ranar 26 ga wannan wata na Julai na shekara 2023 da Tchiani ya kama mulki, rawa ta tsaki. Ai dole kaɗin ya sake ko? To, shi kenan fa abin ya zama laifi, har Faransa ta nuna cewa ai wannan gwamnatin ma ba gwamnatin kirki ba ne. Aka yi ta jayayya bisa kan abu namu, namu na kanmu. To, majalisar ministoci ta yi zaman taronta inda ta tsaida ta ce ta ƙare, sai mai lura. Mu za kuma walakanci. Kamfanin Somaïr ya zama namu har mataka, mun amshe, ku tahi ku yi ta borinku. Ga kaɗan daga cikin abin da talabijin ta faɗi daga bakin Alhaji Bizo.
Tun daga ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023 da aka yi juyin mulki a ƙasar nan ta Nijar, kamfanin Orano tare da ƙasar Faransa, kasancewar kamfanin dama na ƙasar Faransa ne, suka sa ƙafa wando ɗaya da gwamnatin Nijar, gwamnati na wannan majalisa ta ceton ƙasa. To, dangance da haka, shi kamfanin na Orano yake ganin cewa tun da shi ya riga ya sha ruwa, to gara rijiyar ta daɗe ga baki ɗaya, ya yi halin jaki kenan a cikin wannan tahiya. Gwamnatin Nijar kuma, bayan ta tattaro dukkanin waɗannan bayanai da ma waɗansu laifuffuka na shigar da gwamnatin Nijar ƙara a kotuna na duniya da sauransu, shi yasa aka yanke shawarar cewa daga yanzu an karɓe wannan kamfani na Somaïr daga hannun Orano, an dawo da shi a ƙarƙashin mallakar gwamnatin Nijar. Taron majalisar ministocin ya ce yin haka zai ba da dama cikakkiya ga gwamnatin Nijar da ta sa ido sosai akan yadda ake hako da wannan arziki na uranium, yadda za a sayar da shi har a ci moriyarsa 'yan ƙasa 'yan Nijar kowa ya gani a kas.
Mu lura mu gane. Na ɗauko muku ne kaɗan don ku sani. Ta ƙare. Arzikinmu arzikinmu ne. Wanda tamma daɗi ta ma daɗi, wanda bata ma daɗi ba, wassalam. Ku gode ma wannan bawan Allah. Na rantse da Allah. Ni dai a rayuwata ban yi tsammani ba zan ganin ranar da za a ce a Nijar ita ce za ta mallaki uranium kinta, ita ce za ta mallaki kamfanin uranium kinta. Ban yi tsammani ba, a'a. Wannan na ce sai dai bayan raina, sai dai ko kila jikokina ko tamakunne na, amma ina ruwan Allah. Ai ba shi kenan ba. Kun san wani lokaci kowa ya san muna da kamfanin wutar lantarki, ma'aikata da ake cema Nigelec. Wannan kamfanin sai mu jinjina mishi hannu bisa duk aikin da yake nan yana yi. Zafi da ke akwai, duk da haka suna ƙoƙari matuƙar ƙoƙarin su. Mun ji labarin ma abin yayi dan sauƙi kaɗan yanzu, ya zo abin yayi sauƙi. To, amma jama'a mu lura mu gane, kamfanin nan kamfani ne wanda a cikin kashi 100 ina ji Kashi da yawa fiye da rabi duka na gwamnati ne, gwamnati, hannun gwamnati yake. To amma ya kasance duk da wutar lantarki da kuke biya kowace shekara, a kawo muku facture, sai ku yi mamaki yaya za a yi ku biya. Amma kuma kowace shekara sai a ce kamfanin nan yana da matsalar kuɗi. Yana da matsalar kuɗi, sai gwamnati ta tallafa, sai an samo taimako wani wuri. Jama'a, mu lura mu gane. A kwanakin can na yi kallon wata muhawara inda aka ɗauko wannan zancen. Zan ba ku misali don ku lura ku gane. Duk ma'aikaci na kamfanin wutar lantarki tamu ta Nijar wanda ake cema Nigelec, idan ya sha wuta, fakturkin shi ta zo jika 100, jika 10 yake biya. Kuna son maimaita? Kuna son maimaita? Idan ya sha wuta ta jika 100, jika 10 zai biya duk ma'aikacin Nigelec. Ai ba mamaki kuke ganin su a Yamai. In kun je gidansu sai ku ga congélateur 10. Lokacin azumi sai ga congélateur 10 ga suna ana ta yin galas, tunda wutar ba wani biya ake ba. Wai ba shi kenan ba. Wai ko da ka yi ritaya, in ka yi ritaya ma za a binka da biyan haka. Da aka yi jimilla aka duba aka gani a shekara, asarar da kamfanin Nigelec yake yi na kuɗin da ya kamata su ma'aikatan su biya kamar kowa ya kai miliyar 1 da miliyon 200. Kusan haka ne na ji, miliyar 1 da kusan miliyon 200 kowace shekara asarar da ake kawai saboda ma'aikatan an ba su damar su ba da jika 10 kan jika 100. Jama'a, mu lura mu gane. To ai ban ce ba ta ƙare, amma ta kusa ƙarewa ko? Majalisar Ministoci ta ɗauko zancen wannan muhimmin kamfani saboda muhimmin kamfani ne. Ba a ki ba. Kowace ma'aikata kana aiki ya kamata ka samu ɗan sauƙi fiye da wanda bai aiki a cikin kamfanin. Amma a ce ka sha jikka 100, jikka 10 za ka badawa. Allah mangi, dan Allah dan annabi, a ƙasa wadda take cikin wahala, 'yan ƙasa suna cikin wahala, za a ci gaba da haka? Za a duba. Gwamnati ya ce Nigelec ta shiga hannunsa kwata-kwata 100%. Za a bincika a gani duk hanyar da ya kamata a bi Nigelec ta samu sauƙi. Duk wani alawus da ma'aikatan suke samu, za a bibiya a gani wani ya kamata, wani bai kamata ba, inda aka kamata a yi, ya kamata a yi. Jama'a, mu lura mu gane. Muna cikin abin da ake cema refondation. Wasu ƙasashe abu kama ya wani wuri mutanen ma albashi ma ba sa ɗauka, sai ka ci sun ce albashinsu sun bada kashi 5 ko kashi 6 cikin albashinsu. Saboda kokowar da muke nan muna yi ta neman 'yancin kanmu. Amma abin da yake ba yau bane aka fara shi, ba zai yi ma wasu daɗi ba. Ni ina mamaki. Na rantsa da Allah ina mamaki. Ni in na je Yamai wani lokaci, kun san in na tafi na yi ɗan wata guda, na yi ɗan kwana 20 kin nan, saboda zafi sai in tada air condition, in tada air condition. In yi ta shan wuta, in yi ta shan wuta, in sha. Amma in na zo, in aka kabro mini ita na ganta, mamaki ma nake, amma biya nake, sai in biya, kaf nake biyan ta. Ba laifi. To wani a gidajensu ba a kashewa ma. Air condition kin ba a kashewa. Ini yake, kwana yake yana yi, tunda dai nawa zan biya, bai wuce in biya jikka 10 ba. Ta ƙare. Allah Ubangiji ya tsare ka. Saboda kana nan kana ɗaukan matakai ɗaya, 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 wanda suke buɗe ma 'yan ƙasa idanu. Ashe ko dole ka yi ƙunjini. Ashe ko dole a tsane ka. To ba komai. Baka zo ba dan a so ka haka, a'a. Wanda bai son ka bai son ƙasa ne. Na fi da shakka. Saboda duk matakin da ka ɗauka na cutan ƙasar nan, 'yan ƙasa ya kamata su ƙamne ka. Mu yi hankali. Ana ci gaba. Saboda hutowa ake a yau. Ana shafa ma kashin kaji. Duk abin nan da kake yi sai a huto, akwai da suke fitowa bisa yanar gizo su ba da wani labari na ƙarya.
Wanda zai tada ma mutane hankali, alhali ba haka ba ne. Alhali kuma labari idan akwai shi, akwai kafofin labarai wanda suke huddowa su faɗi, shi ne labarin gaske. Da wannan zan rufe zuwa kira ga 'yan ƙasa. Mu yi hankali da duk abin da ake fitowa ana gaya mana a bisa kan yaran gizo. Dr. Hassan Kadiri, bismillah.
Wanda suke amfani da yanar gizo ta social media, kar ku yarda da magunguna waɗanda kuke ji suna kai kawo a cikin yanar gizo, musamman ma TikTok, Facebook, YouTube, Instagram. Ko da wani lokaci mun faɗa muku duk abin da ya shafi al'amarin ƙasar Nijar, wata doka ce gwamnatin ƙasa ta aza, wani haraji ne za a amsa, wani menene dai, to za ka saurare shi ne a cikin gidan talabijin na ƙasa da rediyo na ƙasa. Duk abin da baka ji labarin shi ba daga hukumar ku, baka jiya ba ta ainihin wato kafar yada labarai ta ƙasa, abin da shahi telebijin ko rediyo, to ya kai ya kasance ya yi maka tsaye a cikin zuciyarka. Domin kullum akwai 'yan farfagandin social media, kullum akwai farfagandi na makiya wayanda suke kirkiro wa magunguna su yada su wallafa su cusa mummunan abu a cikin zuciyoyin al'umma musulmi. Shi yasa kaga ganin mutanen da da yawa babu su zamne a ƙasar Nijar, lokacin da duk suka zo Nijar sai su ga ashe magungunan da 'yan farfagandin baki na social media suke faɗa ƙarya na. Saboda haka wannan shine abin da muke so mutane su gane, ya kamata ku kula da haka nan. Muna ji wasu magunguna ga sunan suna ta kai kawo suna tasowa. Saboda haka za ka ga suna kwaɗo wasu magunguna na ƙaryace-ƙaryace, su ƙirƙiro gwamnatin Nijar ta ce kaza, gwamnati kuma ƙarya ne. Alhali ita gwamnati in za ta faɗin magana, ai akwai kafar yada labarai ta gwamnati wanda gwamnati za ta iso mutanenta su za su yi bayani a ba kaza kaza na. Duk inda baka ji wannan ba da kunnuwanka, to akwai 'yan farfaganda na makiya. Allah, muna roƙonka da sunayenka mafi kyawu da siffofinka maɗaukaka, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, duk wanda suke ma Nijar zagon ƙasa, Allah ka tona musu asiri. Duk wanda suke ƙirƙiro labari na ƙarya su jingina ga ƙasar Nijar, Allah ka kaskantar da su. Duk wanda suke ƙoƙarin tona asirin abubuwa na ƙaryace-ƙaryace su jingina ga ƙasar Nijar saboda su kaskantar da ƙasar Nijar ga idanuwan 'yan Nijar, Allah ka tona musu asiri, Allah ka kaskantar da su, Allah ka wulakantar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka tozartar da su. Duk wanda suke so su ga mummuna a ƙasar Nijar, Allah ka sanya mummuna a cikin rayukansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, président de la République du Niger, Allah ka tsare mana shi, Allah ka taimake shi, Allah ka karfafe sa. Muna baya gare sa 100%, ba gudu ba ja da baya. Kuma alhamdulillah, ƙasar Nijar ta kama hanya ta ci gaba. Duk wanda yake shiga cikin Nijar, yake shiga birni da ƙauye, yana ganin iri yadda ake gudanar da ayyuka na hanyoyi, na abubuwa, na likitoci, na kaza na kaza, ga sunan sun yi a kilga. Amma waɗannan munafukan mutane waɗanda ba su son ci gaban ƙasar Nijar, ba su talaka ya kwana lafiya ya tashi lafiya, kullum baka jin komi sai mummuna a cikin rayukansu. Ya Allah, yadda suke fatan mummuna a ƙasar Nijar, duk inda suke a cikin Nijar, duk inda suke a ƙasashen duniya, Allah ka sanya mummuna a cikin rayukansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran. Amin summa amin. Kadiri. Ka'ida ka faɗi, mun sha faɗin haka, Allah ya sa kuma mutane su lura su gane. Ba za mu ci gaba, ba za mu gajiya ba da ci gaba da gaya muku waton irin wannan ababen da ke afkuwa. Jama'a, shafi na na farko ne, za ni shiga shafi na biyu, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Hausar Mu TV, Al'umma TV, Sahara FM. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Sai ku gyara zama, ku biyo ni sau da kafa domin in gangara ga shafi na na biyu.
Mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Mu lura mu gane shiri na Burkina Faso duk muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane.
To, madalla. A cikin waton labaru da muka samu, ko da yake labarin bai fito ba officially ta hanyar kafofin gwamnati, mun ji kishim cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya mai daraja Général d'armée Abdourahamane Tchiani, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, waton ya yi wata saduwa wadda 'yan jaridu ba su samu suka halarta ba, tsakaninsa da tsofaffin shugabanni wanda suka yi mulkin ƙasa da kuma tsofaffin firayim minista da suka yi zama aiki haka, da kuma shugabannin majalisar dokoki su ma da suka zama a wannan aikin. To, abin da ya sa na ɗauko wannan maganar saboda mu lura ne mu gane. Kun san ma'anar shirin kenan, a lura a gane. Saboda wani lokaci ba lura ake ba, sai a tashi ana babatu, ana zage-zage, ana ta kucece-kucece. Shi kuma wajibi ne gare mu mu huto mu ja hankali saboda a lura a gane. Na ɗaya, ba abin mamaki ne ba ga duk shugaban ƙasa a Afirka ko a duniya kaf baki ɗaya ya yi kiran tsofaffin shugabanni wanda suka yi mulki kafin shi ya hau, ya tattauna da su, da waɗanda suka yi aikin firayim minista da shugabannin majalisar dokoki. Al'amarin zancen ƙasa ake. Yau kai a yau akwai wanda ya yi sanin tsofaffin shugabannin ƙasa sanin ƙasa? Akwai wanda ya fi su sani? Idan ka ɗauki ni Muhammad Ataka, na san ƙasar nan fiye da su. Misali ne zan baku. Sun fi kowa sanin abin da ƙasa take ciki da abin da su lokacin da suka yi mulki sun sani. Yau ni za a yi kira Muhammad Ataka, kai zo da Allah in yi abin nan ƙasar nan ana cikin abu, a lorke akwai tsofaffin shugabannin ƙasa wanda suka yi mulki. Saboda Tchiani ya yi abin da ya kamata a yi, saboda su da tsofaffin shugabannin ƙasa da suka yi mulki ba su yi haka ba. No. A nan Amurka da nake muku magana, duk tsohon shugaban ƙasar Amurka ana ba shi daraja. Idan aka wani taro sukan zo a sa su gaba, shugabannin ƙasar Amurka ne wanda suka mulki. Suna da security, suna da service secret, da bakar mota su da sojojin da komi masu tsaron su. Ka yi jagorancin ƙasa, ka shafar ga mulkin ƙasa, ko rashin kamar da ake maka, kayi mulkin ƙasar nan, kayi mulkin ta, ba a kamar ka, amma kayi mulkin ƙasa, dole kuma darajar da Allah ya baka da kai mulkin ƙasa a baka ita. Shi kuma shugaban ƙasa ya yi abin da ya kamata a yi, saboda muna gani duk ƙasashe da dama suna yin haka. Lokacin da Benin ta ci wuya, ta ci wuya, ta ci wuya, kun ga abin da ta yi aiko. Talon ba tsofaffin shugabannin ƙasa biyu ba ya yi kira, biyu ya kire su, Sokolo da wane ne, Boni yake ko? Ya yi kiransu ya ce, dan Allah ku tafi Nijar ku ga Tchiani, dan Allah ku je ku yi magana da shi ya yi haƙuri. Aka tarbe su, shugabanni ne sun yi mulkin ƙasar Benin. Amma mu namu shugabannin ƙasar mu dan ba ma kamar su mu maida su shara a yi watsi da su. A ni fa bana magana saboda a ce ai kana bayan wannan ko kai kufur. Non, non, il faut que ça soit clair. Muhammad Usman ya jagorancin ƙasar nan. Salou Djibo ya yi zama shugaban ƙasar nan. Mahamadou Issoufou ya zama shugaban ƙasar nan. Ba na iya, kowa ba iya shafe wannan. Personne ne peut effacer ça. In kana da vision kinka da wani ra'ayinka, wannan daban ne. Mais dan président de la République ya yi kiran shugabanni, ya yi magana da su bisa kan al'amarin da ƙasa take ciki. Ban ga abin haram, ban ga haramtaccen abu ba cikin wannan, babu haram cikin wannan. Halal ce ya yi, abin da ƙasa take so shi ne ya yi. Ka shawarce su, kai magana da su, ai ba dole ba ne. Ba dole ba ne. Tunda da ganinka da su ba ɗaya ba ne.
Sun yi mulki mun gani, kuma mun gani akwai bambanci. Ban ga wanda cikin su zai juya maka kwalluwa ba ya saka hanyar da shi ya bi. Ba ka yi bayan da Salou Djibo yi, na da shakka ba haka bane. Ba ka yi bayan da Muhammadu Issoufou yi ko yanda Mamman Usman yi. A'a, ai daban ne ko kowa da nashi. Amma ka ba su darajar su. Eh, ku ba Mamman Usman darajar shi na zama tsohon shugaban ƙasar nan ta Nijar. Ku ba Salou Djibo darajar shi ta tsohon shugaban ƙasar nan, shi ma juyin mulki yayi, amma ya yi mulkin ƙasar nan. Ku ba Mahamadou Issoufou darajar shi ta tsohon shugaban ƙasar nan. Ça s'arrête là. Dan menene mu Niger in mun yi abu wanda ya kamata yana bisa hanya, a'a? Dan menene shugaban ƙasa zai kiran su? Menene yake so gare su? No, menene wannan? Ni wani bi wallahi ni mamaki, wai wani irin jahilci ne yake cikin kanmu, wani irin jahilci ne cikin kanmu, cikin mu, wanda ba ma lura, ba ma ganewa. Kun ga Najeriya yadda ta ba duk tsofaffin shugabannin ƙasar Najeriya da aka ba su daraja. Nawa aka turo mana a Niger? Obasanjo ana amfani da shi, Abdulsalami ana amfani da shi, dukkan su amfani ake da su. Najeriya ana amfani da su, sun yi mulkin Najeriya, an ba su daraja. Amma mu namu ya kuke so mu walakanta su, mu maida su banza? No, wani abin ya kamata mu lura mu gane, jama'a. Ba sai Muhammad Ataka ya fito ba yana magantawa yana gaya muku. Mu lura mu gane. Kuna da ilimi, kuna da hankali, amma wani bi ba zancen ilimi ba ne, ba zancen wani abin ƙwallowa ba ne. Idan Allah ya yi ka baka lura, baka lura, sai dai Allah shirya ka. Wannan shine nake so in faɗi bisa kan wannan saduwar da shugaban ƙasar mu yayi, da aka ce yayi da tsofaffin shugabannin ƙasashe. Allah ya sa tattaunawar da suka yi abin alheri ne, da shi da shugabannin da kuma ancien premier ministre da ancien président de l'Assemblée wanda suka je wurin shi suka tattauna da shi. Allah sa alheri ne. Eh, za ni shiga cikin shafi na uku. Wato a jiya ne aka yi wani zaman taro a Bamako, babban birnin Mali, na ministocin tsaron ƙasa na haɗin gwiwar AES na ƙasashen nan namu guda uku. Ministocin nan sun yi wani zaman taro ne na musamman. Zaman taro na musamman saboda irin hare-haren da ake kawo ma ƙasashen nan namu makonnin nan da suka wuce. To, mu lura mu gane. Zaman taron sojoji zaman taro ne wanda akwai sirri da dama wanda ba a fuddowa, amma abin da za mu lura mu gane bisa kansa cewa shine ministocin nan guda uku zaman taron da suka yi ba wani abu bane illa sun lashi takobin cewa za a haɗa gwiwa a duba a gani ina aka kai, ina aka kwana, me ya kamata a yi, wani irin kuskure aka samu bisa kan irin hare-haren da ake kama a wannan lokaci. Nan gaba za su fiddo matsayi na ganin cewar wato haɗin gwiwar sojojin ƙasashen nan guda uku a ƙara ƙarfafa shi, a bashi ƙarfi domin a tsaye da wannan hare-hare da ake kamana a wannan lokaci. Wannan ministocin da na gani a jiya a Mali, da ganin fuskar su kasan shirye suke yanzu domin a haɗa ƙarfi da ƙarfe saboda ya kasance mun tsare ƙasashen nan namu guda uku tare, ba wanda zai zo sai mu fa. Tunda mu yau kokowar da muke yi, faɗan da muke yi, ba da 'yan ta'adda muke ba wanda suke bisa babur. Ku diba wanda aka yi a shekaran jiya a nan Nijar, aka ce bisa kan motoci ma suka zo da babur wajen 100 nawa. Abin da mamaki, ina suke samun wannan kaya mutanen nan? Ina ake, ta ina wannan abin yake shigowa? Ashe ko tilas sai mun haɗa karfinmu mu mamaye ƙasashen nan namu kaf gabaki ɗaya domin mu kawo ƙarshen wannan al'amari. To, ministocin nan da ganinsu Na rantse da Allah, ni da na gansu ma na san akwai abin da za a yi a wannan makonnin da za su zuwa nan gaba. Za ku yi mamaki, billahi lazi za a yi hadarin wuta. Wuta za a zuba in sha ma Allahu, saboda wata gamuwa ce za a yi. Abin ne yanzu ya kai inda ya kai. Za ka ganin sojojin ƙasar Burkina sun ratso cikin ƙasar Nijar sun buga. Haka ake, ai ana yi ba, ana yi. Amma yanzu kun san sirrin soji sirri ne mai wuyar ganewa. Ba na iya faɗa, in na ce zan faɗe shi ma ƙarya zan yi. Saboda mutane ne wanda nake ƙamna. Mutane ne wanda na yi zama tare da su kuma na ji daɗin zama tare da su fiye da ɗan farar hula, billahi lazi. To amma na san sun san abin da suke yi. Wannan ministocin guda uku da suka sadu a Bamako, muna jira mu ji gobe, wataƙila ko gobe za a huddo raskwana me aka tsaida, amma ba a hutowa a faɗi, saboda kun san al'amarin secret militaire, ba a hutowa a ce ga abin da za a yi, ga abin da za a shiru ba a faɗi. Amma za a ce ga abin da muka tsaida, ga abin da muka tsaida, saboda mu 'yan farar hula zuciyarmu ta kwanta, mu ji daɗin kwana, mu ce to shikenan fa, yanzu harin nan ƙarshen shi zai rage. Amma abin da suka shirya, harsashen da za su yi amfani da su, jiragen da za su yi amfani da su, motocin da za su yi amfani da su, yawancin sojin da za su yi amfani da su, wannan ba za su gaya muku ba, ba za a faɗi ba, ba a faɗi. Eh, mu kuma mun son haka. Kad ku faɗi. Allah Ubangiji ya ba ku nasara. Allah Ubangiji ya aza ku bisa kan wannan munafukan. Allah Ubangiji ya kama muku, ya kama muku. Mu kuma abin da ya kamata mu yi ɗaya ne jama'a. Mu roƙin Allah, Allah ya kama musu. Allah ya kama mu dukkan sojojin AES na ƙasashen nan guda uku. Saboda a yau abin da muke ciki, ƙasashen Afirka da dama ba sa cikinsa. Jama'a, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Tunda ina bisa kan shafin sojoji, to ai ba laifi ba ne in ci gaba da jan hankali bisa kan kawo goyon bayan da ya kamata mu mima namu wannan zuwa ga mu 'yan Nijar. Na gaya muku ba so ɗaya ba so biyu ba, ba abin da wannan sojoji suke buƙata da jami'an tsaro illa ku fito ku kama musu. Ku diba irin abin da ake a yau. A tare mota cike da esansi, jirkal jirkal, budo budo na essence fiye da ake tsammani. Ina za a kai shi? A kai ma 'yan ta'adda su sa cikin babur su zo su kawo muku hari. Ƙwaya ga ta nan. Ababen da ake yin waton min wannan bambikin da ke motoci suke hawa ta fashe. Gashi na ababen nan jami'an tsaro ke kamawa. Su ne polisai, Garde Nationale da Douane da garde da eaux et forêts suna bisa hanya, su ne suke kama wannan abu. Kuna gani, kuna gani, moto babur nawa aka kamo, makirtattu nawa aka kamo jama'a. To me ya kamata mi wannan bayan Allah sun sa ran su tashi su huta su hawa motocin su, ba ku san abin da ake ba. Mu muna nan muna taɓa batu, ana nan cikin gari ana magana, ana kasuwa ana magana. Ana cikin kasuwa ana bid'a, ana nan ana cin abinci, a sha shayi, mai shayi zubo mana nan, imini silencieux, ka sa mini menene, ka sa mini a sha, ana magana, ana nan ana critique. Sai a zo a wannan shayi, a zo a ci kwafto, a ƙoshi, a sha ruwa, a sha Coca Cola, ko a je wurin mai datse na onzer, mai cin hanji na Yamai, a yayo datse da hanji a ci, a sha Coca Cola, a zo ana critique. Shi bawan Allah, su wannan ba su da wannan hanjin ba, wannan datsen ba su da shi ba, ba su da Coca Cola wannan da kuke sha, ba su da ba, ba su da shi. C'est très facile, très facile de critiquer. Mu huto muna zagi, mu huto muna critique ba, oh, y a rien depuis 2 ans, c'est quoi la refondation? Le CNSP, CNSP mi yayi 2 ans. Mi kake so a maka a shekara 2? Dan Allah, a shekara 60 ba a maka wani abu, shekara 2 mi kake so a maka? Eh? Non. Na gaya muku ba so ɗaya ba so biyu ba. Ba na so in na shiga filin goyon bayan CNSP da sojoji sai in ini ina muku magana, saboda na san menene, ni na ba su daraja ne. Na rantsa da Allah, ni in na ga mutum da hula, na gan shi da bindiga da hula, porteur de tenue, na rantsa da Allah na ba shi daraja. Parce que na san abin da yake ciki. Na san à tout moment il est face au danger, à tout moment, kowane lokaci yana cikin hatsari.
Kai kuma ka sa 'yar shadda ka sa 'yar hula ka, kana bisa babur ko cikin mota. Wani irin danger? Baka da danger komi, shine ke tsare ka. Kuma shi kan maida banza. Ka gan shi da ranges, ka gan shi da ka maida shi banza, ka maida shi kawai abin bai kai bai kawo ba. Wai sai no sai bidas kawai, soji ne, ka maida shi banza. In ba dan shi ba baka, in ba dan shi ba, billahi lazi baka kwana bayan matarka. Abin da muke so mu lura mu gane zuwa ga dukkan 'yan uwana masu saurare a wannan, Muhammad Ataka ke magana. Mu ci gaba da roƙon Allah da kawo goyon baya. In sallah kuka yi gida, ku yi roƙon Allah bisa kan Allah ya tsare su. Na gani a Yamai ana nan ana ci gaba. A jiya ma na gani a plus wadda wuri wanda ake ce ma Taran Nakal, waton Escadrille ko, an yi sallah, an yi alkunutu, an yi roƙon Allah ya tsare mana sojojinmu, ya tsare mana ƙasarmu. Mu saurari wannan malamin.
Musulmai muna nan kowace ran Juma'a muna hito mu yi sallah, mu roki Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu su. Kuma kan mu manta, sojojin suna cin daji, daji suke kullum suna cin daji. Kuma mun san daji ba wai dakuna na da kwai, ruwa yana bugun su, iska yana bugun su, rana yana bugun su, amma duk da haka na su ce iyalan suna can cin daji, suna tsare mu dajukan mu. Kenan mu 'yan ƙasa, mu mutane, ya kamata mu kuma mu nuna musu goyon baya. Kowace ran Juma'a mu hito kanmu da kwarkwatan mu, mu zo mu yi sallah, mu roki Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare su. Waɗanda suka riga mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, Allah ya sa kwanciyar hutawa ce.
Amin summa amin malam. Wannan sallar na yi kallonta a talabijin a Plus Taran Nakal Escadrille. Abun mamaki da na gani, ban ga jama'a da yawa ba, ban saba mutanen Yamai me aka yi. Ana can ana foyandi ko menene, saboda dai ni ban gani ba wallahi yanda aka saba cika wurin nan, ban ga mutane ba da yawa wurin wannan sallar da aka yi ta roƙon Allah ya tsare mana sojojinmu. Allah ya sa an gane. Jama'a, daga nan na zo ƙarshen shiri na wannan ranar ta Subdu. Na gode ma Allah mai kowa mai komi wanda ya bani isasshen lumfashi domin in yi da wannan shirin lami lafiya. Allah na gode ma, kuma na roƙe ka, ka bani damar saduwa da 'yan uwana 'yan Nijar da 'yan Afirka da baki ɗaya a ranar Laraba a cikin filin Tokashi. Allah Ubangiji ya tsare mini ƙasata. Allah Ubangiji ka kawo haɗin kai tsakanin 'yan uwana 'yan Nijar maza da mata. Allah Ubangiji ka wanke ƙwalwarsu, ka hudda 'yan Nijar cikin duhu. Allah na roƙe ka. Duk wani ɗan Nijar wanda ke cikin duhu yake shakku, Allah Ubangiji na roƙe ka, ka maido shi bisa kan hanya. Allah Ubangiji na roƙe ka, ka ba shugabanninmu ƙarfin tafiyar da rayuwar ƙasar nan tamu. Allah Ubangiji ka tufa mana asiri. Allah Ubangiji ka kyautata makomar mu mu duka musulmi al'umma, musamman mu 'yan gwagwarmaya da muke magana bisa kan yaran gizo. Jama'a, daga nan Amurka, Muhammad Ataka ke cewa wassalam.
Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, banda duk sati yake ta kawowa. Lungu da saƙuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka shagwagwar maya na Baba Tani, shugaban ƙasa na Nijar. Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani.